Hudu.
Dan yau.
Hudu. Hudu.
Dan yau baya duba girman kowa.
Hudu. So nawa na kira sunanka?
Dan yau baya kalli girman kowa.
So uku. Shikenan.
Wai me yake damun ka ne?
Dan yau baya duba
Na ga yau tunda aka tashi da sassafe ka tashi ko dai gwammo kai dai ɗaya a cikin biyu ko uku ko kuma dai akwai wani abu da yake damun ka. Ya za ka ringa kiran suna na gaya haka? Ba wani sirkawa ba wani.
Okay. We will come to that. Hudu, ni ba shawara nake baka. Har garin nan duk inda kake waya sai ka ji ana Hudu Allah wadare. Hudu Allah wadaren Hudu. Hudu Allah wadaren Hudu. To wannan ba layi ba ne mai kyau. Ya kamata Hudu ka gyara rayuwarka. Bai kamata ba duk gari a ringa magana ka kuma abin takaicin ma ba alheri yake faɗa kanka ba. Saboda haka ina baka shawara ya kamata ka gyara.
Dan yau.
Ai ni Hudu. Ashe ne ko takara na fito zan hau kujera.
Na mahaukata ba? Na mahaukata ba? Abin da ba alheri yake faɗa kanka ba? To wallahi Hudu ka gyara. Yau saboda ni aminin ka ne nake baka shawara. Saboda ka gyara saboda ka samu ƙarshe mai kyau kawai.
To amini, bari ni ma an baka shawara. Ina ganin kai ba tsohona ba ne ba kuma kai ba malamina ba ne ba, amma ka sani a gaba inda kake shiga ba ta nan kake fita ba. Ina jin a garin nan ina da mutanen da suke son mu mu'amala da su sun fi dubu. To ni ba sa'ansu ba ne, ban shiga harkarsu ba. Saboda zaren ma ba kalan yadin ba ne. Amma na yarda da kai za mu yi mu'amala, na fi ka na jawo ka jikina, amma na kula ga baki ɗaya kai ba ta ni kake ba, za ka fara kewayewa kana ce min dunduniya. Za mu yi mu'amala ko ba za mu yi ba? In za mu yi mu yi, in ba za mu yi ba can ma hanya ce.
No, ka gane Hudu, ni ba zan iya rabuwa da kai ba saboda kai nawa ne a wannan garin da kowa tare san mu. Saboda haka in na rabu da kai ai an samu matsala. Saboda haka haƙuri zan yi, ina kuka a haka zan ci gaba da rayuwa da kai har lokacin da Allah zai saka gane. Saboda haka ba wani abu. Oh yes.
Ato.
Oh yes, oh yes, oh yes. Uzinawa. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Ba a ginta mutane.
An ce da ɓarawo gudu ba? Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Rabi, ina za ki ne dawo? Na kina wata tafiya kina sauri kina ƙofa, me ya same ki? Haliliya
Kin ga Habi, Hudu nake nema. Ko ta halin yaya, wallahi sai na rama abin da ya ma mahaifina.
Ni dai a shawarar da zan baki Rabi, ki bi a hankali. Kin san halin Hudu a garin nan, babu wanda bai san shi ba gurin shuka rashin mutunci.
Ta! Ai wallahi Habi na fito da makaman yaƙi. Wallahi Hudu da shi da iyayen shi wallahi sai sun bar garin nan.
Barin gari?
Wallahi.
Barin gari Rabi?
Eh.
Ni dai na baki shawara. Ki ne tsoro nake ji miki.
Ke sai ki ta zama a macen ki, amma ni mace ce mai kamar maza, kin ga tafiya ta sai
Ni dai na baki shawara. Ni dai ki bi a hankali.
Yanzu dama yaron nan har yanzu bai zo ya ɗauki niƙan nan ya kai mana inji ba. Wai yaron nan ya yake so ya zama a cikin garin nan ne? Baya amfani a gida sai neman magana kawai a waje, haka ake yi. Zai dawo ya same ni ɗan banzan yaro, sai na yi maganin shi yau a gidan nan.
Dan banza fa kika ce. Ki daina banzanta min cika. Ni ban haifi banza ba, ban haifi ɗan da ya haifi banza ba. Kin ji kan ko? Ki kiyaye ni. Bakin ku iyaye shi yake taɓa ƴaƴa. Ki lalata shi, ki banzata shi. Guda nawa yake da zaki dinga wannan irin wannan cece ku ce?
Haba gogo, to in bai kai niƙa ba wa nake da shi wanda zai kai man niƙa?
Na lamin fa. Na lami me yake? Na ce na lami me yake da ba zai ɗauki niƙa ya je ya kai ba? Wannan nigin-nigin niƙa za ki ɗora masa ya tafi ya je ya gulla wuya.
Ya tafi gona, kin hana shi zuwa gona, ya gama wahala a gonan ya ɗauko abincin ma ya kawo gida. Ba zai kai niƙa ba sai shi ya ɗauka ya kai.
To tsaya kina ja in ja da ni. Ki tsaya ina faɗa kina faɗa. Yake kina da baki.
Ko? Yake kina da baki. Ai dole ne dama na lamishi ya auro ki, dole ya nemo abin da zaki ci, kuma dole ya kula da ke, dole ya je ya kai niƙa. Dole ya je ya kai niƙa. Ni wannan masifa kin damu wannan yaro. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ayya wannan ɗa. Kai jama'a, baki ma za ki cinye shi da baki. Kin sa shi ya kwanjame, ya rame. Guda nawa yake? Haka za a zauna ana masa wannan tereren tsiya.
Yanzu wannan yaro ko ɗaya ɗaya da shi kya ce wai guda nawa yake?
To ba zai kai ba, ƙarfe 3 dare ma ana abinci a gidan nan a ci shi. Sai ya zo ya kai na lamun ya gama yawon nasa ya zo ya dawo. Ya zo ya kai ko ƙarfe 3 dare ne a yi tuwa. Kin ji ko kan ƙara jikin banza ta min jika. Kuma da shi za mu tafi. Ba zai ƙara zama da ku a nan gida a nan gurin ba. In na tashi tafiya da shi za mu tafi.
Hudu.
Na? Ba Hudu ba ne.
Eh, na sani Lalamu ne ba?
Eh, shine.
Lalamu ba ɗan gidan Yakubu ba ne? Yakubu kuma ba ɗan gidan Sale ba ne? Sale kuma ba ɗan gidan Yahaya ba ne? Yahaya ba ɗan gidan Ayuba ba ne?
Haka ne, haka ne.
Mun kawo maka ƙarar Hudu ne.
Subhanallahi. To dan Allah da Annabi ku yi haƙuri.
Ba mu san shi ba, mu ba a taɓa mu a ce mu yi haƙuri. Wallahi sai mun rama.
To ni dai ai ba ruwana. Dan da ban san abin da ya faru ba. Ban sani ba, ba ruwana ni, amma dan Allah da Annabi. Duk abin da za a yi dai na haƙuri dai a yi dan Allah da Annabi.
Mun sani, amma za mu kawo ma Hudu ko a mace ko a raye. Ɓace mun daga nan.
Na?
San iya.
Yawwa, sannu.
To ya garin ya shiga zauna har ima ka miki dutse wannan yaron.
Na je unguwa, ina dawowa.
Eh.
Suna ta harbe-harbensu da suke harba tsuntsaye.
Eh.
Sai na ji ƙau! Sai da na ga wuta.
Allah ne kiyaye ma wallahi tallahi. Da ba kike samu da yanzu a canja canja. Wallahi tallahi ya. Da Allah ki dawo wata furan mana. Wallahi tallahi da bakin ki samu da yanzu kin an mun shiga uku.
Allah ya rufe asiri, Allah ya rufe asiri, Allah ya rufe asiri.
To kuma ki dama mata furan a ce har yanzu mutum bai ci abinci ba.
Bakin ne, bakin ne.
Daurewa zaki iya. Daurewa zaki.
Allah ya huci zuciyar mai gari.
Allah ya wuce zuciya.
Allah ya huci zuciyar mai gari.
Allah ya wuce zuciya kana kai tuba yake, tuba yake wallahi tuba yake.
Allah ya huci zuciyar mai gari. Allah ya huci zuciyar mai gari. Allah ya huci zuciyar. Allah ya ƙara ma imani, Allah ya huci zuciyarka.
Allah ya wuce zuciya kana kai. Allah ya wuce zuciya.
Allah ya huci zuciyarka ranka da.
Sai haƙuri. Haka ake yi. Liman. Uwa ta bai jefa.
Gwaggo ya taɓa.
Na riƙa mutu dutse yi annan nan ta kumbure ne su dum. Abin da nake so da kai liman. Ba dogon bayanin nake so kan duk inda kulumbo ta kai suke tsofaffin kulumbo ta yi da ya gada iyaye da haganni ka ɗauko su ka fito da su, wannan yaron ya gama daga yau.
Umarni kuma aka baka ba shawara ba.
Yawwa.
To ai abin da nake gani, Allah ya taimake ka. Ai shi kisan zomo bai kai ga igwa ba. Wannan sabga abin da nake ganin ta. Tunda yaron nan a ƙarƙashin mulkin sa. Tunda i wannan ba daidai ba, sai a kirawo shi. Sai ko kuma a sa a kamo shi, sai a yi masa hukunci gwargwadon irin da abin da ya aikata.
Uwa ta fa ije fa.
Gwaggo ya taɓa fa.
Gogo ya taba fa. Uwa ta fa fasawa nan fa kumburawa.
Gogo uwar mai gari.
Ai sakamako kwatankwacin abin da mutum ya rasa sakamako, ai shi za a yi masa.
Kai, ku tashi ku je ku nemo mushi.
An gama. Allah ya baka ware.
Inda yake a duniya gabar da yamma kudu arewa kawo mushi nan ko a raye ko a mace.
An gama ranka dai.
Shi ɗin me?
An gama ranka dai.
An gama.
A can tantu yake sai mun binciko shi.
Karamin ɗan iska. Tashi mu je.
An gama ranka dai.
Tashi mu je dogon.
Allah ya baka ware. An gama ranka dai.
In iskanci yake ji ubansa ita zasa.
An gama ranka.
An gama ranka ne. Da abin da yake ji ni ubansa ne.
An gama ranka dai. Allah ya huci zuciyar.
A gaban ma ka haife shi.
Allah ya huci zuciyar.
Allah ya taimake ka.
Me?
Duk faɗin duniya
Babu mutumin da in dan an doke shi za a kashe wani. Babu shi ai.
Uwata fa ije fa. Uwata fa wacce ta tsuguna wata biyu ne. Uwata. Ka san ku komai a gaba yake da ita. Gaya min in gaban da ya fi uwata. Ai to ita gaje fa ya fasa mata nan gurin. Na kai shi ma ai ba wani abu ne. Mulki ai maganin mulki makirci.
To ina da mafita.
In ce ne magana abin da ke so ga liman. Sai yasa nake son ka. In rai na ɓace ka ne ga ma abin da raina zai sanyi. Gaya mushi mafita nake nema mai mafita.
Akwai.
Madalla. Ban hannunka. Da maka albarka na gode wallahi.
Shawarar da nake so zan baka. Idan kai alwala, sai ka sha ruwan nan na cikin butaka wanda kai alwala. Hakan zai sa zuciyarka ta duka yin sanyi, ka daina mummunan fushin da zaka tsallake iyaka ta Ubangiji.
A gabza uwa ta marmara kace kuma sha ruwan buta. Ruwan dora. Haba liman, me yake da mankani? Uwa ta faije ba. Na ɗaukan wata mafuta zaka kawo ka ce a kare da shi sai kuma ka ce in sha ruwan buta. Zan sha. Kai kana da matsala wallahi tallahi. Haba. Wai ku kaje jaraba? A'a. A gabza uwa ta marmara ka ce wai kuma sha ruwan buta alwala. Allah ya ma lokacin sallah ga mu nan zuwa yi je ki ga mu nan zuwa.
Neman tsari. In tashi zaune.
In ce je kan masallaci ga mu nan zuwa. Kiki kiki ka cirbi. Kiki kuma a gabza mu uwa ta marmara ka ce to bari shikenan ni na san yadda zan yi da kai. Bari ba na Alhaji na kai na nan ba sai ya to in sa kokara in sheke shi. Fa idan rangaranga kana zuwa ce sha ruwan buta.